Jama'a, lamarin fa babba ne. A yanzu haka ƙasar mamaya ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa su yi ƙoƙarin fitowa su yi ta kansu. A yanzu haka dubun dubatan jama'a ne da ɗaruruwan jama'a suke fita ba kayan da kuka san ƙuda ba su ma san inda za su je ba. A yanzu haka ta sanar da cewa dukkan wani ɗan ƙasanta da yake cikin ƙarƙashin ƙasa wanda yake a ɓoye, wanda suka yi believing da cewa wannan gurin missile ɗin Iran ba zai ishe ba zai same shi ba, dalilin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya da daddare na gidan na manya-manyan hare-hare da ta yi, to fa yanzu sun tabbatar da cewa wannan abin ba wani kariya da zai yi musu. A yanzu haka an buƙaci ga baki ɗaya duk wanda yake tsare ya fita, duk wanda yake wannan ramin na ƙarƙashin ƙasan ya yi ƙoƙarin guduwa ya fita fa, ya fita fa, saboda Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da missile ɗinsu ta rubsa wasu da dama daga ciki, da dama daga ciki, wasu ma ba a samu damar fito da su ba. To fa yanzu ga su nan kun fito, kuna sun fito, kuna ganin sun rasa yanda za su yi, ba su ma san inda za su sa kansu ba, kuma ba wani abin da zai kare su, babu wani tasha ta jirgi wanda za su hau su gudu, ko kuma ta jirgin sama, ko ta mota, ko ta jirgin ƙasa, babu wannan. Yanzu dai an musu ƙofar rago, sun rasa yanda za su yi. Yanzu an buƙaci duk waɗanda suke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, wannan ramin ƙasan nasu da suka yi, wanda suke ɓoye, to fa yanzu an ce kowa ya fito ya ta kansa. Ina za su je? Sai Allah. A ci gaba da addu'a. Kuma tana nan tana ta amfani da missile tana rubta wannan ramin wanda gabaki ɗaya nan ne madogararsu, kuma nan ne rayuwarsu, kuma babu wata ƙasa da take taimaka musu. A ci gaba da addu'a. Lamarin fa ya ɓaci, wallahi lamarin ya lalace. Jamhuriyar Musulunci ta rufe idanta fa, ta kulle fuskar ta fa, ba ta ji ba ta gani. Kisa take yi, kai musu hare-hare take yi, kuma hare-haren na fitar hankali wanda ba su taɓa tunanin cewa za su same shi ba. A ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta shiga rumbun makamanta wanda ta ce za ta yi aikin safe da su. Shi matsalan wannan makaman nata, wato Shahid kenan, yanzu da safen nan fa ta ce ba za ta yi amfani da missile ba, kuma ba za ta yi amfani da kowane irin makami ba, saboda ta gano cewa akwai wasu makamai da suke kakkaɓe wasu daga ciki. To fa yanzu ta ɗauko Shahid. Kuma shi matsalar Shahid guda ɗaya, babu makaman da yake kare shi, ko iya kariya ko kuma Iron Dome baya iya kare shi, duk girman shi ko kuma duk ƙarfin shi, wanda idan ba ku manta ba, da shi ne ƙasar Rasha take samun nasara a gankuwar da aka yi mata a lokacin da take yaƙi da Ukraine. Kuma da shi ne Jamhuriyar Musulunci a yanzu take samun nasara a gurare daban-daban, musamman daga ƙarfe 8 zuwa yanzu nan. To yanzu aikin safe, Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar wa duniya cewa ta ajiye missile, ta ajiye missile, Shahid za ta ɗauko ta yi amfani da su. Kuma wallahi idan ta fara aiki da Shahid ɗin nan, to wallahi babu wanda zai tsira, babu wanda zai tsira. Kuma shi matsalar Shahid ɗin nan, kana ji kana kallon shi, da hankali yake tafiya, babu yanda za ka yi ka kare shi sai ya je. Kuma idan ya je, ƙunar bakin wake yake yi a can. To yanzu fa jiragen ƙasar America sun shiga uku. Barikin sojojin ƙasar America, duk da dai an riga an lalata wasu, sun shiga uku. Airport na yankin Middle East na munafukan ƙasashen Larabawa sun shiga uku. Wajen matotunan mai na matatan mai na ƙasashen Larabawa sun shiga uku. Manya-manyan benayensu da wajen hutawansu da guraren da suke ji da shi fa sun shiga uku. Uwa uba kuma a zo kan ƙasar mamaya. Ita kan daman da ita aka fara. To dai yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ɗauko rumbun makamanta, wato na Shahid, ga baki ɗaya yanzu zuwa anjima, dan yanzu an daina tsayar da a yaƙin mu a ce sai dare sai dare. Yanzu kawai daga kowane lokaci da iya da irin makaman da za a yi amfani da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, kuma ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a tarkwata da su, a yi sama da su, a yi kulun kulubura da su. Allah ya sa ko ƙashin su ko gawar su kar a gani duk inda suke, inda ya kai munafikin musulmi. Ɗaruruwan 'yan kwana-kwana ne aka tura a yankin Jerusalem, inda ake tunanin cewa nan ne mafakar Benjamin Netanyahu, inda Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri ta yi lugudan missile. To fa yanzu ana nan an tura ɗaruruwan ɗaruruwan 'yan kwana-kwana wanda suna nan suna ta ƙoƙarin, ma'aikatan a gaggawa suna nan suna ta ƙoƙarin ɗauke ƙuraguzai wajen gano gawawwakin waɗanda suka jikkata a wannan gurin, ko kuma waɗanda, dan ba za a ce waɗanda suka jikkata ba, sai dai waɗanda suka mutu a wannan gurin, wanda ana tunanin cewa babu abin da ya tsira a wannan gurin, inda kuma an tabbatar, wasu sun tabbatar da cewa fa Benjamin Netanyahu yana cikin wannan gurin, bai tafi wata ƙasar ba, inda aka samu bayanan sirri kuma aka yi kyakkyawan hari a wannan gurin, wanda ana tunanin cewa babu wanda ya tsira a wannan gurin. To fa yanzu haka ɗaruruwan masu kwana-kwana ne suke ta gudanar bincike, ko kuma suke ta gudanar yadda za a yi su binciko gawawwakin waɗanda ake tunanin cewa Missile ɗin Iran ya ritsa da su a ƙarƙashin ƙasa, ba fa a benaye ba, a ƙarƙashin ƙasa, don gurin ba a ma tunanin cewa akwai ɗan adam a wannan gurin, saboda gurin fili ne far, amma kuma ƙasansa gidajen ƙasa ne, wato ginin ƙasa ne, kuma babu yadda za ka gane cewa wai wannan gurin akwai ɗan adam a wannan gurin, saboda babu wani gida a samansa. Amma Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirrin cewa suna yin meeting a wannan gurin, kuma ga iya adadin inda suke da kuma adadin sararin ƙasa inda yake, inda ta yi amfani da makamanta hypersonic missile mai cin dogon zango a ƙarƙashin ƙasa, ta dinga ruwan bamamai a wannan gurin, wanda ya ta tabbatar da cewa ta rusa gurin gabaki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wannan abin da muka samu labari, Ubangiji Allah tabbatar da shi, duk da wasu kafafen yada labarai muhimmai na Jamhuriyar Musulunci ba su fito sun tabbatar ba, amma wasu daga cikin ƙasashen yada labarai na yankin Middle East da kuma bayanan sirri da muke samu, akwai yiwuwar cewa fa Benjamin Netanyahu ya tura a wannan gurin. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauki rayuwarsa.